To na ƙarshe ko? Yace malam, ina siyar da kaya 8,000, sai wani ya zo ya siya, sai ce zai biya ni a hankali, sai ce zai bada 10,000. To wannan shi kuma a ba riba bace aka. Wannan shi ake kira bai'ataini fi bai'atin. Bai'ataini fi bai'atin. Akwai naƙadan, akwai ajalan. Wannan kofin nake siyarwa. Sai ka zo ka tarar da shi, sai ka ce nawa? To dama na san halinka. Na san, sai na ce in kuɗi hannu ne 10,000. In bashi ne 15,000. To wannan ba riba ba ne. Saboda ciniki ne, ba bashi na baka kuɗin ba. Kayan ne yake da tsada, yake da arha. In za ka biya kuɗi hannu yanzu da arha. In sai wani lokaci, to inda riba za ta shiga, bari ku ji inda riba za ta shiga. Sai ka ce to sai wata ɗaya zan kawo 15 ɗin. Sai in ce to ɗauki ka tafi. Ba an gama ciniki ba? To sai ranar ta cika baka da kuɗin. Ka ka ce wallahi na ɗau alƙawari zan biya ranar 15 ga wata, gashi ba samu kuɗi ba. Sai in ce to yanzu zan ƙara maka wata ɗaya, sai ka ƙaro 2,000 a kai. To riba ta shigo. Ko kuma ashe kai ba kayan kake so ba, kuɗin kake so. Da ka zo ka ce min ka siya 15 sai ƙarshen wata, na ce na siyan ma, ba yanzu ina bin ka 15 ba? Sai ka ce kai, ko siyan ma ma zan yi ne ni. Kai siyi 10. Ya kuma zama bai'ul ina kenan shi kuma. Shine bai'ul ina. Bai'ul ina kuma ka siya wa da mutum da tsada, ka siya a hannunsa da arha, kuma kana jiran lokacin da zai kawo maka kuɗin wancan mai tsadar. Shine idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum aznabal baq wa raditum bizar. To haka kowane ciniki da ka gani yana nan da tsarinsa. In wani shi yasa dole sai an yi ta'arifin meye bai'ul ina, menene kuma al bai'u bit taqsid. Shi wannan bai'u bit taqsid yanzu kusan duk duniya shi ake yi. Yasa duk malaman Saudiya mafi yawan su, fatawa Ibn Baz da Sheikh Usaimin da Lajnatu Da'ima da waye, duk wannan bai'u bit taqsid sun ce ba laifi bane. Saboda yanzu in ba bai'u bit taqsid ba, ba inda zaka mallaki wani abu mai tsada a lokaci guda. Sai a zo a estate a ce an yi gida 100, 2 2 bedroom, 3 3 bedroom, 4 4 bedroom, 5 5 bedroom. Sai a ce ka je ka cike form, za a baka gida, za ka biya nan da shekara 5 a kan miliyan 30. Amma wanda zai biya yanzu shi ya biya 25. Wannan biyar ɗin da suka ƙara maka na dogon zangon da kai mai ciniki, ai da kuɗin yana hannunsa, abin da ya samu ya fi biyar ɗin. Kai kuma in aka bari sai ka samu kuɗi, kai kuma za ka samu wannan ƙarin biyar ɗin. Ashe akwai maslahar ka, akwai maslahar shi ko mai riba, maslahar mutum ɗaya ce banda ta ɗayan. Shi ko a siyan maka abu da tsada zuwa ka biya wani lokaci, akwai maslahar ka. Wani ba haka ba zai mallaki mota ba. In ya ce sai ya tara kuɗin motar, ba za ta taru ba. In ya ce sai ya tara kuɗin gidan, amma ga mukullin gida, ba mu 25% ka shiga ka buɗe ka zauna haka biya a hankali. Takardu ne ba za a baka ba, amma za a baka mukullin gidan ka ba da 25% ka ci gaba da zama kana biya kaɗan kaɗan har lokacin da aka ɗiba maka, sai a baka mukulli. Kaga da ba dan an maka wannan dabarar ba, to sannan kuma in ka duba gidan a yanzu wasu da haka kuma suke samun kuɗi. Sai mutum ya je gurin da ya san zai yi saurin tashi, sai ce ya kama gida uku, ya ba da 25% percent, zai biya nan da shekara 2. Kafin shekara biyun shi 30 ya siya, amma gurin ya koma ɗari ɗari. Su can kuma sun riga sun tsayan masa a 30, shi kuma kafin ya biya 30 ɗin gurin ya kai 100. Shi yasa kamfaninnikan daga baya suka gano, sai mutum ya zo ya ce na kama 50 ne ko sai ɗaya, duk sai saka musu miliyan biyar biyar. Kafin ya san kafin lokacin gurin zai daraja, yana yin daraja, shi kuma sai ya zo ya ce to ba ni kaza, kai kuma ka cika musu kaza, ba ni miliyan 60 ka cika musu kaza. Sai ka ga yayi kuɗi da haka. Duk waɗannan dabaru ne na 'yan kasuwa. Shi yasa bai'u taqsid ana siyan motoci da shi, ana siyan gidaje da shi, kai har hajji ma da umara da aure ma yanzu ana yi a wasu ƙasashe.
Sai ka ce wallahi aure nake so na yi amma ban tara kuɗin ba, amma albashi na 100,000 ne duk wata. In na ce sai sun taru, sai in kai shekara kaza ban aure ba. Amma ina son a ranta min miliyan 10 na je na yi aure. In ya so duk wata da kamfani na ko da ma'aikata ta kai tsaye, ba ma sai na gani ba, za a dinga yankan 20,000 har zuwa kaza in biya. Wasu manyan wayoyin da kake gani a ƙasashen Laraba duk da haka ake mallakansu. Mun je wani kanti na Jarir, Maktabu Jarir a Saudiya, sai muka sai waya. Da muka sai waya, ina zuwa gida ina sa sim, ina sa sim, sai waya ta ki buɗewa, sai ta nuna min wani kati wa in cike. Me haɗa ni da wani cike kati? Ashe ta bashi ce, ta bashi ce. Kawai na ce mu koma. Muka koma, na ce na saka kati ta nuna mana. Aka ce a yi haƙuri, ya haƙuri, kai fa ka biya gaba ɗaya, ya haƙuri, ya haƙuri, wannan ta bashi ce, ‘yan ƙasa ake ba bashi. So kana buɗe ta, ba za ta buɗe ba, sai ta turo maka wani form, sai ka cike form ɗin da lambarka da BVN ɗinka da account ɗinka da kaza da kaza. To kana tura, kana submitting, sai bankin su ga wannan, sai su yi liaising da wannan kamfanin wayar. Saboda haka a cikin albashinka za a dinga ɗaukan kaza duk wata har sai ka biya kuɗin wayar. To haka ake mota, haka ake gida, haka ake zaka. Wannan shine ake kira albai'u bit taqsid, cinikin biya kaɗan kaɗan.